Idan baka ɗauki mataki akan uwar mijin yarinyar nan ba, ni zan ɗau mataki a kanta, domin inda duk zan shiga in fita na malamai da bokaye ba inda ba zan shiga kuma ba inda ban sani ba. Sai yarinya ta samu gindin zama a gida.
Ai alhamdulillah, yanzu kin fito min da hoton fili, gara da Allah ya sa kika nuna min kanki, wato kina shirka, kina bin bokaye. To laisa minna mallam ya zana bil Qur'an, wanda duk bai gamsu da Alqur'ani ba ta ba. Ni Allah nake roƙo, na karanta Alqur'ani kawai da shi, kuma na gamsu da abin da Allah yake yi. Amma tun da ke Allah a gurin ki baya kina ganin yana miki abin da baki kike so ba, ko kuma Allah ya kasa taimakon ki, to ki je ki abin da zaki.
To malam, ai ni na fi son yata ta zauna, ta zauna da gindinta sai abin da tace a cikin gidan nan.
Wanda duk yake zuwa gurin boka yana nuna wa mutane shi baya tare da Allah, ko abin da Allah yake masa baya gamsuwa. Yana da inda za a bashi lokacin da yake so, a san da yake so, kuma a irin abin da yake so. To amma ni na yarda da Allah, na miƙa masa lamari na gare shi. Ke idan kin ga wannan ita ce za ki je ki je, amma ki sani in kin je gurin bokar ki neme shi taimakon kala biyu. Bayan ya baki taimakon yarki, to ya hada da naki, dan ke ma naki auren yana cikin barazana.
Yo malam, ina za ni yanzu?
Abin da ke kin fi Allah ƙarfi, ai zai ki komai haka ke ni.
To me za ta
To banda dabbanci da rashin sanin abin da kike yi, ya ana nuna miki Allah, ana nuna miki annabi, kina rumce ido, ana nuna miki ga yadda Allah yake, ke kuma kina ganin bari ki je wani jiki taimake ki, har kina ganin zama dab. To ai na zama dab ke.
To yarinya an kuntata mata.
To an kuntata mata, ke kika halice ta? Gaya min, ke kika halice ta, ko kike ba ta ci, kike ba ta sha, ko tsiron da yake fitowa take ya samu ta ci, ke kike tsoro da shi, ko iskar da take shaka ke kike hura ta?
In Allah da a darajar ka zan samu aljanna, domin ina bin ka sau da kafa.
Da ku ai kina da goda da boka, ai bayan kin bi sau da kafa sai kin ba Allah.
To na bi Allah, na bi manzansa, kuma na bi ka malam.
Kin hada da boka, shi ko Allah ba a hada shi da kowa a zauna lafiya.
Na rasa inda zan sa kaina.
Kamar, dan Allah, dan Annabi, ka daina sa damuwa wa ranka. Mutum bai isa maka abin da Allah bai maka ba.
Saboda ni ba zan iya na yadda tsallake umarnin Hajiya ba, to amma lamarin ne ya yi tsauri.
Kamar, ka bi umarnin Hajiya, shi ne mafi alkhairi gare ka. Idan har bai saba shari'ar musulunci ba.
Haka ne, ba abin da ya saba addini ba ne.
To, ka sanar da ni kuma me.
Bai wuce akan maganar da rashin haihuwa ba. Ba ki haihuwa dole ne in ƙara aure. Ni kuma ban shirya in ƙara aure ba domin ina son ki kuma ina jin daɗin zama da ki. Kuma ina tsoron kada wani abu ya zo ya wargatsa min cikin gida.
Kamar, ka bi umarnin Hajiya. Allah ya sa ƙara auren nan da za a yi shi ne mafi alkhairi gare mu.
Sarki. Shikenan. Allah ya zaɓa mana abin da ya faɗi. Allah kuma ya ba mu zama ɗaya.
Allah ya miki albarka.
Babu dare ba rana, babu ranar kwancewa. Sarki zaton da abin da za ya raba mu.
Umma, ya kamata fa in kai ziyara gidansu ya Kamal ko? Ko ba haka?
Gaskiya ne. Gaskiya. Ba ai baki sani ba. Tare za mu je.
Shikenan.
Mu je in ji dalilin da isa shi yau kwana nawa.
Yau fa kwanansa 3.
Ya kwana 3 bai zo ba ko? Wai wannan yar banzar matar tasa munafuka ita ce take hana shi zuwa gidan nan.
Ai na ga alama.
Eh?
Umma, gaskiya ya kamata a ce an yi auren mu da ya Kamal. Wannan matan fa in ta haifu fa ba zai aure ni ba.
Kakki damu, in dai zancen aure ne, ai kamar an yi an gama. Ai ba shi da wata matar da ta wuce ki yanzu. Ai dole zai aure ki, ki kwantar da hankalinki. Kina ji ko? Ai tunda iyayenki suka riga suka danka min ki amana, ai an gama. Ai kamar ya aure ki ya gama. Don haka in dai wannan ne ma ki daina wahal da kanki, kina damuwa. Ai sai ya aure ki, ke ce matarsa.
Wallahi Umma, ni kuma ina so.
Ai dama kina son sa mana, shakiya ko? To kin ga, daga nan ɗauko miki wayar da na sayo miki.
Ke sai mu waya?
Eh.
Da Allah Umma. Da gaske? Da sani akwai Facebook a ciki. Umma, ɗauko mana.
Ai zan ɗauko.
A a a a.
Daina sa kanka cikin wani damuwa. Mutum bai isa ya maka abin da Allah bai maka ba.
Salamu alaikum. Ka shigo gida salin alin, ba za ka ji yara suna oyoyo ga shi an shigo ba. Ba hayaniyar yara ba komai, sun zauna suna soyewa. Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida.
Lafiya lau. Ina gajiya. Lafiya lau.
Ina wuni yaya?
Lafiya lau.
Na duk. Ina wuni? Ina wuni?
Wai tukunna kamar in tambaye ka abin da ya kawo ni gidan nan. Wai me hujjar da ya sa yau kwana wajen nawa baka zo gidana ba? Daga na maka zancen aure, na ce kai aure, shikenan sai ka ɗauke kafa kama ka daina zuwa gidana. To ni gani na zo kuma na zo da ita.
A ba shi ne dalilin ba wallahi, na zama ɗan busy ne saboda akwai kaya da aka yi oda tuntuni kuma sai suke neman su shiga wani yanayi.
Amma duk da baka samu bizin ba sai yanzu ko? Sai da ka je ne maka magana aure. To ina so in gaya maka, kaga Fatima? Ita ce matar da zaka aura. Kuma aure babu fashi, na gaya maka. Me kake min gulma? Kana boyewa kar ta sani. Wannan kake boyewa kake laɓewa kana ba da haƙuri? Kana min in yi a hankali akan wannan? Kai ne kake tausayinta. Kai ne kake tausayinta.
Kin san ita ma da ɗan ciwon ciwon.
Ai ban ce ka sake ta ba. Cewa ne ka ƙara su zama biyu. Kai mijin mace huɗu ne.
A ɗan ɗagan ƙafa mama zuwa ɗan wani lokaci.
Ba wani ta shanye ka ko ta mallake ka. Shi sa kake tsorata, har kake yi min kake boyewa kar ta ji saboda kar in tafi taimaka duka. Tsorata kake?
Ke kwakwaɓe ki wai sa.
A'a, ni zaka daka. Ni zaka daka saboda na maka magana aure ka da ke ni. Magana ne.
Wallahi ba abin da
Shi ke da ba so kake. Sai ka zo ka dake ni ko.
Mama, ya haƙuri mama, tun da ya ce ba zai aure ni ba, ni ma na haƙura.
Wallahi ko ba yana da maka aure yarinyar nan ba za ka ga da
Wallahi ba da ke nake ba ni, wallahi Allah ba da ke nake ba wallahi. Dan Allah ki. Ka ci kawai zaki mana shirme. Ina wallahi ina da raji. Wannan bala'i da me kama. To ni na ce ba na son ba na son kuwa, ke kaɗai nake son mu zauna, kin ishe ni.
Babu wani baka so, inda a ce baka son ta ba ta inda za a yi ta zo ta ce ga aure ta.
To me ke nufi kenan? Ya za ki mun haka? In kika ya kai ba ki mun adalci ba, da me zan ji? Na ce ki kaɗai kin ishe ni. In aka je aka maro ko ɗan nan kuma yanzu ba wanda ake so ba.
Na ita ko zaɓin ummina. Baki munana min ba zamana da ke matata.
A tunanina, bin umarnin iyaye shine rayuwa mai kyau. Duk mutumin da bai bi umarnin iyayensa ba, yana cike da dana sani. Ni dai shawarar da zan baka, ka bi umarnin iyayenka. Shine mafi alkhairi a gare ka.
Ganin gaskiya, duk wanda bai bi iyayensa ba ya shiga uku, ya lalace. Kuma babu shi babu jin daɗin rayuwa ta duniya da ta lahira. Duk wanda ya bi iyayensa to shine mutumin da ya rabauta ya dace. Allah ya samu dace. To amma in tambaye ki mana, tsakaninki da Allah kar ki ɓoye min komai. Ya kike ji a ranki game da wannan magana ta cewar wata ta shigo gidan nan bayan ki?
Ni in ta ni ne babu wani abu. Idan auren Fati a gidan nan shine kwanciyar hankalin tsakanin ni da kai, to wallahi babu matsala. Tunda Hajiya ta matsa ta cewa sai ka auri Fati akan ta zo ta haihu a cikin gidan nan. Ka aure ta dan Allah dan Annabi, Allah ya sa haihuwar da za ta yi a cikin gidan nan ke zama shine mafi alkhairi gare mu, kuma Allah Ubangiji ya raya mana abin da za ta haifa.
Kina nufin har ranki ke faɗa min wannan abu?
Ƙwarai kuwa.
Na gode, kuma ina kuma Allah godiya da ya bani mata kamar ki, ko kuma irin ki, ko kuma ki ɗin kanki. Sakamakon duk mutum ta ji an ce wata za ta shigo gidanta su zauna a matsayin kishiya, tana cikin tashin hankali da rashin kwanciyar hankali. To amma sai gashi ke ke faɗa min cewa in yi ƙoƙarin in bi umarnin mahaifana. To na gode Allah, na gode maka.
Idan wannan abu da alheri a ciki, ya Ubangiji Allah ka tabbatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullah wa subhanahu wa ta'ala. Zan je neme ta, zan nemi gafarar ta kuma in amsa mata in ce da abin da take so a yi a zuwa yi.